Alhikima ya gwangwaje Aisha Humaira da kyautar motar BMW. An fara caccakar gayan da ke rabon kuɗi a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine a jiya aka gudanar da majalisi ko kuma mu ce walimar auren Aisha Humaira da Rarara. Wanda a nan ne fa wani abin mamaki ya tabbata, domin kuwa an ga Alhikima ya gwangwaje Aisha Humaira da kyautar motar ƙirar BMW. Wanda wannan labari dai shine ya karaɗe shafukan sada zumunta a halin yanzu. Shi dai Alhikima kowa ya san mai ba da maganin Islamic medicine ne, sannan kuma babban abokin Rarara, wanda tun kafin su kai haka suke tare. Wanda hakan ne fa abubuwa suka jangwangwa, domin kuwa a halin yanzu magauta sai jin haushi suke kan irin alherin da Alhikima ya yi wa Rarara. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin wannan walima da majalisi, sai ku gani wa idon ku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Hakika wannan rana ce ta farin ciki a gare mu da muka ga wannan biki na amini da kuma aminiya. Domin wannan aure ne ba wai na masoyi da masoyiya ba, a'a, aure ne na amini da aminiya. To muna fatan wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa masa albarka, abin da za a haifa a cikin wannan aure Allah ya sa masu albarka ne. Takaitaccen abin da zan faɗa game da amarya shine kusan abin da kowa ya sani. Wannan amarya kamar zinariya ce, zinariya kuma abin da kowa ke so. Amarya ce mai kyawun hali, mai kyawun ɗabi'a, mai mu'amala mai kyau da mutane. Duk mutumin da ya mu'amala da ita za ka ga yana so mu'amalar nan ta ci gaba. Ba ta daga cikin irin mutanen da za ka ji kana mu'amala da su kuma kana son ka rabu da su. Wanda ya sa ango ya ce tunda an yi mu'amala ta tsawon lokaci, to wannan rabuwa fa ba za a rabu ba a nan har a lahira ma kuma ba za a rabu ba. Muna fatan Allah ya sa wa rayuwarsu albarka. Haka ango, kar a ce na yi son kai, mutum ne mai haƙuri, mai juriya, mai jure komai. To ina da tabbacin cewa lallai zai haƙuri da amarya kuma za a zauna lafiya a wannan zama, domin zama ne dama an gama fahimtar juna. Wannan zama babu buƙatar a ce ango ya haƙuri ko amarya ta yi haƙuri, domin kowa ya san halin kowa, kuma daman kowa yana haƙuri da kowa har aka kawo wannan gaba. Ina fatan Allah ya wa rayuwarsu albarka, Allah ya wa rayuwarsu albarka. Yadda muka halarci wannan aure gaba ɗayan mu, Allah ya tahe mu a tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Kar a ce na yi son kai, mutum ne mai haƙuri, mai juriya, mai jure komai. To ina da tabbacin cewa lallai zai haƙuri da amarya kuma za a zauna lafiya a wannan zama, domin zama ne dama an gama fahimtar juna. Wannan zama babu buƙatar a ce an goyi haƙuri ko amarya ta yi haƙuri, domin kowa ya san halin kowa, kuma daman kowa yana haƙuri da kowa har aka kawo wannan gaba. Ina fatan Allah ya wa rayuwarsu albarka, Allah ya wa rayuwarsu albarka. Yadda muka halarci wannan aure gaba ɗayan mu, Allah ya tahe mu a tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Yau ga mu a birnin Maiduguri bikin Aisha Humaira. Kamar yadda kuka gani, yau 8 ga wata, yau za a fara hidindimun bikin Aishatul Humaira da Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Yau garin Maiduguri gaba ɗaya Najeriya ta taru, yau ake babban taro na ƙasa a Najeriya. Don bikin Rarara taron ƙasa ne, ba wai taro ne wai wanda za a zo a biki wannan ba. Don Maiduguri gaba ɗaya kaf.
Mai juriya, mai jure komai, to ina da tabbacin cewa lallai zai haƙuri da amarya kuma za a zauna lafiya a wannan zama, domin zama ne dama an gama fahimtar juna. Wannan zama babu buƙatar a ce an goyi haƙuri ko amarya ta yi haƙuri, domin kowa ya san halin kowa, kuma daman kowa yana haƙuri da kowa har aka kawo wannan gaba. Ina fatan Allah ya wa rayuwarsu albarka, Allah ya wa rayuwarsu albarka. Yadda muka halarci wannan aure gaba ɗayan mu, Allah ya tahe mu a tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Hafsa Idris ita ce babbar kawa a wannan biki da aka yi na Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Kamar yadda kuke gani, ta yi kara a wannan biki, ita ma Allah ya kawo mata miji na gari. Waccan ta baya da kuke gani tana ta washe baki abule ce, domin ga ta nan sai leƙowa take yi. Amma fa ni wannan abulan da na ganta a gaske ma sai na ga wallahi ta fi kyau. Amma ba a cikin kyamara sai ka ganta wata disasa, amma dai tana da kyau, masha Allah.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine an fara caccakar gayan da ke rabon kuɗaɗe a TikTok. Wani gaye dai shine ya karaɗe shafukan sada zumunta inda yake rabon maƙudan kuɗaɗe, kuma yana bayyana wa duniya cewa har gobe zai rabar da duk wani abun da ya mallaka domin mutane su amfana. To ana cikin wannan cakwakiya ne fa kuma 'yan TikTok ɗin suka sako shi a gaba. Domin ko wannan gaye ba ma iya TikTok ba, har sauran manhaja irin su Instagram, Facebook da ma YouTube ya karaɗe.
Domin kuwa ana nan ana ta cece kuce a kansa. Lalle wannan bawan Allah yana kyautan kuɗin da ya wuce hankali, 100,000, 500, miliyan 1, kai har miliyan 7 yana yi. Inda mutane suka fara ganin kamar ƙarya yake yi, domin kuwa idan har yana da waɗannan kuɗaɗe bai kamata a ce tsaya na ta wasa ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Abdul BK, kar ka sake ƙarya da fariya su fara shigowa cikin al'amuranka. Jama'a, da Allah kuma tagging ɗinsa. Tabbas kai makurar comedy ne a duniya baki ɗaya. Yanzu a duniyar TikTok ana maganar comedians wanda suke nishaɗanta da al'umma, za a saka. To amma wannan hanyar da ka ɗauka, ka ce ka ba wancan miliyan 7, ka ba kuɗin da ka ba Badu, I believe ka ba shi, ka fi ƙarfin su, naira 700,000 ko takwas nawa take. Amma daga mutum ya yi bidiyo akan yana yabanka, ka ce ka ba shi naira miliyan 7, babana, ya aka yi ne? Sannan ka siyo wayoyi iPhone 16 16 za ka raba al'umma, baba, ya aka yi ne? Ban ce ba za ka iya ba, to amma tun da nake a arewacin Najeriya, ko in ce a arewacin Najeriya kaf, celebrity ba wani celebrity da na ga ya ɗau naira miliyan 7 ya yi kyauta wa wani just for yabo. Kai oga, fita mana. Amma ban karyata ka ba, domin in tabbatar za ka iya tambayar Ofena ka tura mun ko nawa ne, ni kuma zan duba in fito in nuna mutane cewar ka tura da gaske ne kana ba da, sannan mu raba al'umma. Na fi ƙarfin duk abin da za ka bani. Al'umma, kar ku ce ina maula. I'm not a beggar, I'm not a beggar. Ina so in tabbatar cewar wannan abin da Abdul BK yake da gaske ne ko kuma dai kawai ya karce. Da Allah ku mun tagging ɗinsa, al'umma.